Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.
Duk wani bidiri da suke yi, Umma na zaune a inda take, ji take yi kamar ƙara ɗaure ta suke yi da wasu sarƙoƙi. Sai da Sauda ɗin ta ci kazar ta yi nak abinta, ta buɗe lemu ta kwankwaɗa, ta zuba wa yaran a kofi ta ce su raba, sannan ta tura wa Umma sauran kazar da lemu. Ta ce, "Umma, ci kaza." Umma dai ba baki sai ido, ganin bata motsa ba sai idanu take binta da shi, sai ta ja tsaki. Dan ma kin ga ana bin kanki har sai kin wani ɓata wa mutane rai. Ni wallahi ban san ma me yasa kike son ki dinga ƙure haƙuri na a gidan nan ba. Ta miƙe ta warci ɗaya lemon da sauran tarkacen da ke cikin ledar, ta fita daga cikin ɗakin tana zabga uwar mita da faɗa. Umma ta bi ta da kallo yadda jikinta ya ciko sosai cikin 'yan kwanakin nan, musamman mazaunanta da ƙirjinta. Ga wani fari da fresh da ta yi, duk da cewa ta san tana ƙarawa da man kanti. Amma tana so ta tambaye ta ko maganin ƙiba take sha, amma tsoron abin da zai biyo baya take. Mugun tsoron Sauda take yi kamar ita ce uwar ba ɗiyar ba. Yadda take zagewa ta ci mata mutunci, abin yana ci mata tuwo a ƙwarya ƙwarai. Wasu hawayen takaici da baƙin ciki suka fara zubo mata. Bata ma san tana hawaye ba sai da Hassana ta tambaye ta, "Umma, baki da lafiya ne kike kuka? Ko kuwa baki jin daɗi ne?" Sai kuwa suka fara zuba da sauri kamar an kunna famfo. Ganin bata kula su ba, su kuwa sai suka ci gaba da abin da suke. Zuwa can kuma sai ta ji jikin ya saki, sai wani irin sanyi da ya yi kamar an jefa ta cikin tekun ƙanƙara. Ta durƙushe ƙasa tana mai da numfashi da ƙarfi. Kafin ta tafi ta faɗa ɗakinta a sukwane. Ta zuge zip ɗin babbar trolley ɗinta ruwan madara na fata da yake babba ne, kuma Uncle Khalil ya yi mata alƙawarin kai ta shopping inda ta je can. Don haka bata ɗauki kaya da yawa ba, ta dai ɗauki duk wasu abubuwa da ta san za ta buƙata. Ta koma ta jingina da gado, fuskarta ta ɗora a kan gwiwarta tare da sanya hannu ta rungumo gwiwarta. Ta ƙurawa akwatin ido shiru. Shirun gidan da ya yi babu daɗi, duk sai take jin kanta very dull and bored. Mahira ta gama jarabawarta tun kwanaki 2 da suka wuce. A ranar da safe ta wuce gida saboda sai da ta tsaya ta gama duk wasu abubuwa da za ta yi. Ta kuma yi emptying ɗakinta saboda za su jima a gida wannan karon. Ita ma duk abubuwan da take buƙata ta auna su gida. Mami can Kano, 'yan abubuwan da ba su rage ba gobe idan ta tafi za a je a ɗauko su. Bata san cewa barci ya fara ɗaukar ta ba sai da ta ji ƙaran wayarta. Ta ɗan zabura kafin ta kai hannu ta ɗauki wayar. Munir ne. Ta ɗaga da ɗan murmushinta. Monferry ya ce, "Big sis, me hakan nake ji wai ba za ki zo gida wannan karon ba? Kin san fa na riga na gama shirin tarbarki bayan kin san na miki alƙawarin touring ɗinki a Nijar." Miƙewa tsaye ta yi tana ɗan yamutsa fuska saboda ƙafarta da ta fara yin tsami. Wayar na dafe da kunnenta, ta lalubi gefen gado ta zauna. "Sorry, mantawa na yi wancan zuwan da na yi in faɗa maka. Uncle Khalil ba zai bari in sha ruwa mai daɗi idan na kuskura na zo nan ba tare da na je musu ba. Amma ai wata ɗaya kawai zan musu a nan, in ya so I will be yours for the remaining 2 months daga nan." Ya yi dariya, "Haka ne, Allah ya nuna mana lokacin. Ga Muna nan tun ɗazu take ta aikin jefo min harara na baki na ƙi bata waya." Hajja ta yi dariya kafin ta ji muryar Muna ɗin ta ratsa cikin kunnenta. Hira suka yi sosai.
Har Hanif sai da aka haɗa shi da ita. Suna shirin yin sallama da Mona ɗin ta tambaye ta ina Momi ne kuwa. Muna ta ce tun ɗazu dai Baba Hakimi ya zo suka fita tare, ko dubiyar waye za su je oho. Ta ɗan haɗa fuska, ita fa bata san shigewar da Baba Hakimi ɗin yake yi wa Momi tun bayan rasuwar baban su Muna ya nuna sha'awar yana son aurenta. Ta nuna mishi ba ta da muradin aure a lokacin, to ba sai ya ƙyale ta ba. Amma madadin haka ta ga sai wani shishshige mata yake yi, amma za ta yi magana da Momi ɗin. Tana shirin ɗaga baki su yi sallama da Muna ɗin, ta ji vibrating, alamun wani kiran yana shiga wayarta. Tun ma kafin ta ɗaga ta san ko wane ne. Ile kuwa ɗan halas ɗin ne Khalil. Ta ce wa Muna, ki gaida Momi ɗin idan ta dawo, zan kira ta gobe kafin mu shiga jarabawa, and be good for Munir. Ta katse wayar tana dariya, kiran Khalil ɗin ta ɗaga, tun ma kafin ya yi magana ta tare shi da, yanzun nan na gama haɗa kayan tafiyata. Komai ya kammala, gari kawai nake jira ya waye. Ya ce, good, dan na san halinki sarai, ba tun yau kike bani ƙafa ba fa. Amma na miki alƙawarin hunting ɗinki duk inda zaki je a duniya in kawo ki gaban Mansiya. Ta kaɗa idanu tana ɗan murmushi ta ce, ni ba ni antin mu gaisa. Na san ko ma me zan ce maka ba yarda za ka yi ba sai idan ka ganni a gabanka. Don haka ba zan ɓata yawun bakina ba. Ya yi dariya, you bet. Kafin ya miƙa wa matar shi wayar. Haɗuwar jini ce da Allah ya haɗa tun a ranar da suka fara haɗuwa. Mansiya took an instant liking to her tun tana kan gadon rashin lafiyarta a Riyadh. Kusan kullum tana kan hanyar duba ta. Bayan komawarta gida ya zama kusan kowane lokaci suna manne ta waya. Duk da cewa Mansiya ɗin ta girme ta, amma kuma da yake Allah bai ɗora mata girman kai na babu gaira babu dalili ba, sai ta zama abokiyar tafiya. Sun jima sosai nan ma suna waya har sai da ta jiyo muryar Khalil ɗin yana mitar an manta da shi. Sannan ta mata sallama tana dariya tare da alƙawarin za su haɗu washegari. Ta koma kan gadon da baya ta kwanta tare da lumshe idanu tana sakin ajiyar zuciya. Wayar da ta yi da su ta ji rabin kaɗaicin ɗazu da ya cika ta ya sake ta. Cikinta ya fara ƙugi. Ta duba agogon taga, ƙarfe 9:30 na dare. Rabonta da abinci tun karin safe da Mahira ta haɗa musu suka ci kafin ta tafi. Bayan nan cheese kawai ta ci na Bayan nan kawai cheese ta ci na lauhin cow da chocolate lokacin da ta fita karatu da yamma. Ta tashi a hankali tana hango waje ta cikin tagar ɗakin kafin ta juya ta buɗe wardrobe ɗinta ta ciro coat babba da ta sauka har ƙasan gwiwarta. Ta ɗora a kan jumper ɗin da ke jikinta. Yanayin garin na New York akwai sanyi tun bayan ruwan da aka sheƙa tun yammacin jiya da ya kai har ranar da safe. Ta naɗe gashinta a cikin hula kafin ta naɗe kanta da gyale. Wayarta da credit card ta ɗauka ta sauka ƙasa. Gidan cin abinci da ke tsallaken su ta shiga. Ɗan ƙarami ne wajen da yake operating ɗin safe har ƙarfe 2n dare. Bayan ta samu teburi ta zauna, ta faɗi abin da za a kai mata, ta buɗe wayarta tana karatu. Karatu akan jarabawar da za su yi a washegari har aka kai mata abincin ta fara ci. Bayan ta gama cin abincin aka kai mata slice ɗin red velvet cake da ice cream ɗin mangwaro da cream. Sai da ta fara kashe musu kamera ta tura Muna da ɗan emoji na gwalo kafin ta fara ci a hankali kamar mai tsoron su ƙare.
Sai da ta kusan cinye awa ɗaya a nan kafin ta biya kuɗin da aka caje ta. Ta ɗan taka zuwa wajen shaƙatawa da ke nan kusa da su don ta sha iska ta kuma zazzage cikinta. Lokacin da ta koma gida ƙarfe 11 ta gota, ta yi duk wasu abubuwa da za ta yi kafin ta kwanta. Sannan ta ja littattafai, laptop da note ɗinta tsakiyar gadonta ta hau karatu. Ƙarfe 8 na safe sun hallara a cikin hall ɗin da za su rubuta jarabawar. Babu ɓata lokaci aka raba musu kayan aiki suka fara. Bahijja ta duƙufa tana rubuta duk wani abu da ta sani, ba ta da haufi. Ko bata yi jarabawa ba za ta haye tsaf, amma Hausawa ma dai cewa suka yi wai ai kogi ma bai ƙi ƙari ba. Tana so sakamakon ta yi kyau ƙwarai, ko don ta nuna waɗanda suka tsaya mata cewa kuɗinsu suna aiki a inda ya kamata, kuma ba su yi asararsu, kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Wani Gida na marubuciya Jita Lawan, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV, tare da ni mai gabatarwa Maryam Ahmad.
Awanni 4 za su yi suna jarabawar, cikin awa 2 ta amsa essay uku cikin biyar. Ta kalli booklet ɗinta tana gyaɗa kai, satisfactory. Ta san idan ta gama amsa ta huɗu sai ta buƙaci wani booklet ɗin don wannan ɗin ya kusa cika. Ta duƙufa tana ta rubutu babu ƙaƙƙautawa. Ta ji kanta yana sarawa. Da farko ya fi mata kama da irin ciwon kan nan da tsananin gajiya ko yunwa suke haddasawa. Daga baya ta ji abin ya yi ƙarfi. Sarawa yake yi kamar zai tsage biyu. Tun tana daurewa tana ci gaba da rubutu har ta gaza saboda masifar rawar da jikinta yake yi. Ta dafe kanta ta ɗora a kan desk tana nanata kalmar "A'udhu bi kalmatillahi tammat min sharri ma khalaq" da ɗan ƙarfi. Hakan ya janyo hankalin akasarin ɗalibai da malamai da yake tsare su kanta, musamman saboda shirin da ajin ya yi. She barely heard lokacin da malamin ya tsaya a kanta yana tambayar ta lafiya. Wani irin abu take ji a kanta, kamar wata ƙofa a cikin kanta da aka yi shekara da shekaru a rufe ake ja za a buɗe mata da ƙarfi. Bata san lokacin da ƙwalla ta fara zubar mata ba, bata san lokacin da bakinta ya daina furta addu'ar da take yi ba. Ɗagowa ta yi da sauri, gasping, fuskar nan ta yi jawur, idanu cike da kuka. Kallon Mrs. Harding take yi kamar bata taɓa ganin shi ba. A hankali fuskokin mutane da abubuwa suka fara yi mata yawo a idanu. Ta ji ta kamar wata sabuwar halitta ko kuma wata tsuntsuwa da ake keɓance a cikin keji na lokaci mai tsayi bata tashi sama ba. Yanzu an sake ta and she can't fly again. Ta ji hawaye sun fara bin kumatunta lokacin da ta tuno su Iman, Mama Rabi, Al'amin, Inna, uwa uba Abbas, su Maryam, kowa da ta sani ta kuma bari a garin Daura. Mrs. Harding, lecturer da yake koya musu molecular physics, ya ware yatsun shi a fuskarta cikin ƙoƙarin samo natsuwarta da ya kula ta bar jikinta. Tana ɗaya daga cikin ɗaliban da yake matuƙar ji da su saboda ƙwazonta da hazaƙa. Ta ɗaga idanu as if in trance. Tana kallon shi ya ce, "Hi, are you okay?" Da farko kamar bata fahimci abin da yake faɗa ba, kafin daga bisani hankalinta ya kai ga mamakin shi, sai ya ga ta fara haɗa takardunta waje guda. Cikin mamaki ya bi ta da kallo har ta gama haɗawa. Ta miƙe tsaye cikin hanzari ta miƙa mishi booklet ɗin. Ya ɗaga ya ɗaga, ƙwara uku kaɗai ta amsa. Ya ɗaga idanu confused to the core. "Are you sure?" Ta ƙara kashe shi da mamaki lokacin da ta saki wani irin murmushi bai taɓa ganin shi akan fuskarta ba. "Believe me, sir, I am more than sure." Ta ɗauki abubuwan rubutunta da zane ta juya ta kalle shi, har lokacin yana tsaye a inda ta bar shi Yana binta da kallo. Wannan kam shine karo na farko da ya ga haka. Bata taɓa bada takardarta ba tare da ta amsa ta gaba ɗaya ba. Haka yawancin lokaci zaka ga an tafi an barta ita kaɗai a hall har sai an buga mata ƙararrawa. Ta yi murmushi, "See you next semester, Mrs. Harding," kafin ta juya da sauri ta fita.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni, Maryam Ahmad.